Waɗannan da kuke gani suna kuka dangi ne ga marigayiya Rabi'atu Abdullahi, budurwar da aka yi zargin ta rasa ranta a hannun wata uwar ɗakinta mai suna Sadiya Ɗanyaya, wadda ta kasance bazawara ga babban jami'in 'yan sandan yankin ƙaramar hukumar Mashin jihar, SP Garba Talawai. Sun yi wannan kuka ne a yayin da wakilan Jakadiya Rediyo da Talabijin suka ziyarce su a gidajensu da ke a unguwar Taka Lafiya da ƙauyen Garo da ke a cikin ƙaramar hukumar Mashi, domin jin ta bakinsu dangane da inda aka kwana akan mutuwar Rabi'atu. Wannan shine gidan da mahaifiyar kakar marigayiya Rabi'atu ya hake da zama, wadda kuma ta bayyana wa Jakadiya matsayi da mahimmancin da marigayiyar take da shi a wajenta a lokacin da take raye.
Rabi ita ce shina, Rabi ita ce shana, Rabi ita ce ruwan wanka na, Rabi ita ce abinci na. To, sai Allah ya kawo wannan abu. Na yi kuka har na ba da uku, har aka zo aka tai da ni Garo wajen in dayaye dai. To, har yanzu har gobe dayaye ba ta bar ni ba.
Daga nan mun tuntuɓi kakar Rabi'atu mai suna Lami Umar da ke a ƙauyen Garo, inda ta bayyana yadda Sadiya da bazawarinta DPO suka rinjaye jikarta da kuma yadda kwatsam aka kawo musu gawarta.
Na sai ga Sa'adiya da mun garuba bayan isha'i. Ina nan ina kwashe shanya, sai ta zo ta zanna nan. Sai ta ce, "Lami." Na ce, "Wace ce nake gani cikin dare?" Sai ta ce, "Ni ce Sa'adiya, ba ki gane ni ba?" Ni ce, "Ban gane ki ba." Muka gaisa, sai ce man ta cigiya nike. Ni ce, "Kamar ta mi?" Sai ta ce man, "Rabi nike nema, ta zo wurinki?" Na ce, "Daɗi Rabi ko?" Ta ce man i. Na ce, "A'a Sa'adiya, ba za ki zo ki ce man kina neman Rabi ba. Na ɗauko uwar Rabi nan ta zo ta yi jiya. Sa'adiya, Rabi ba ta zo ganin ta ba. Sai da na ji har na bubbuge ta na yi wulakanci, sannan Rabi ta zo ta ga uwarta. Sai yanzu haka kawai ba uwarta nan ba kowa nata nan, sai ta taso ta zo nan." Na ce, "Ku je ce inda kuka kai Rabi ku gano ta." Muna nan gari ya waye, dangi na sun zo kamar yanzu ko azahar ta yi, sun ce ba su tafiya sai an yi sallah. Dangi na duk na Mashi da aka yi addu'a. To muna nan sai ga wata yarinya daga can Mashi a gidanmu, sai ta taho, wayyo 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 wayyo, ta faɗi. Na ce kuma menene ya faru? Kuma ana wani kuma sai ga wata, sai ce a te Rabi da ake nema an ce ta ɓace, to ga gawar ta can an gani. Na da kai na ce, "Rabin?" Ta ce man i.
Lami ta ƙara da cewa da farko DPO ya ce bai taɓa ganin Rabi'atu ba, ballantana har wani abu ya haɗa su. Bayan kuma lokacin da mahaifiyar Rabi'atu mai suna Aisha ta rasu a ƙauyen Garo, sai da DPO da bazawarar tasa Sadiya suka je musu ta'aziyya, har ma shi DPO ya ba su kuɗi a matsayin sadaka.
Na ce, "Wane ne wanda aka ce ya ce bai san Rabu, bai taɓa ganin Rabu?" Sai aka ce shi DPO na Mashi. Sai na ce, "Yana ina DPO din Mashin?" Sai aka ce ga nan tsaye bayan ku. Sai na wai ga haka, sai na gan shi. Na ce, "DPO, ka san Rabi, saboda mu uwar Rabi da ta mutu, DPO har gaisuwa ka je mu haka ɗauki 2000 ka bani sadaka ka ce an ƙara." Sai wani ɗan sanda na tsaye haka ya ce, "Tare da ni aka je ma gaisuwa," in ji wani ɗan sanda. Sai ya buɗi baki sai ya ce, "Ni abin da ya sa na ji wannan gaisuwa, Sa'adiya ta sa ni, ta ce min uwar Rabi ta mutu, in shirya in je gaisuwa." Muhari kenan na shirya na je wannan gaisuwa har na bada wannan sadaka. Sai kwamishina ya ce mai, "Yau ka ce baka san Rabi?" Ya ce.
Mun kuma garzaya wajen Bilkisu, matar ƙanan mahaifin Rabi'atu mai suna Habibu, wanda 'yan sanda ke ci gaba da tsarewa ya kusan kimanin watanni 7 kenan, bisa zargin da suke masa na cewar yana da masaniya dangane da mutuwar Rabi'atu, wanda kuma dangin Rabi'atu da kansu suke ganin ba a yi masa adalci ba, wato dai kamar a ce a buge ka a hana ka kuka.
Da aka yi kashe yarinyar, lokacin da aka yi abin sai aka neme su. Yana ma asibiti suna yana jinya yan uwar shi ba ta da lahiya. Ya dawo kenan, aka zo nan gurin baban shi, ya aka iske baya nan, ya tai gurin gaisuwa. To kamin ya dawo daga gurin gaisuwa sai aka gamu da shi, aka ce an je gurin baban ku ba nan, kin da kai ne babba a gida, da kai za a tai. Sai aka tai da shi Katsina, sai kai aka kai yarinya. Da aka kai ta aka ce to su koma gida he ranar Litinin su zo su amshe ta. To ranar Litinin shiru shiru har bayan la'asar sai aka bugo waya aka ce su je ana neman su. Hannan gidan aka zo neman shi, baya nan, yana can gidanmu, yana ɗaki kwance shi yana bacci. Aka tara shi aka tai da shi, ya je can Katsina ranar Litinin. To zuwan da yana zuwa kawai sai suka riƙe shi.
Kakar Rabi'atul Lami ta yi mana ƙarin haske kan yadda 'yan sanda suka tsare Habibu.
Bayan da suka gayyace shi domin amsar gawar Rabi'atu daga hannunsu a madadin mahaifinta Abdullahi.
Wannan wanda ya kai gawar Rabi asibiti, da ya je ya ce na na Rabiya, shi kuma wannan da ya zo an san gawa ya ce shi ma na na Rabiya. To mun san da hannun shi cikin wannan mutuwa, kaji wa.
Da muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar, SP Gambo Isa, akan lamarin, ya bayyana cewa har yanzu ana kan bincike ne. Kuma dangane da batun Habibu, ana riƙe da shi ne bisa zargin cewa sunan da ya faɗi na marigayiyar ya yi daidai da sunan da aka bayar a asibiti a lokacin da aka kai gawarta. Wannan shine kabarin Rabi'atu da ke kusa da na mahaifiyarta marigayiya Aisha a makabartar ƙauyen Garo, kuma kwanaki 40 ne tsakanin rasuwar Aisha da 'yarta Rabi'atu. Su dai waɗannan bayan Allah, wato dangin marigayiya Rabi'atu, sun yi kira ga hukuma da ta bi masu haƙƙinsu ta hanyar bin kadin al'amarin tare da hukunta waɗanda ke da hannu a cikin kisan.
Wallahi ni inda duk da yadda za a bi mun haƙƙi, a bi mun haƙƙi tsakanina ga Allah, saboda ban yafe wannan abun ba tsakanina ga Allah. Ko lahira sai mun yi shari'a da su. Ina son ɗiyata aka raba da ita ido biyu, ido biyu, kunne tsaye aka raba da yarinyar nan. Ta zo ma inda nake aka hana ta, sai dai aka ce mun ta mutu.
Salim Ashir Mahuta, Jakadiya TV.